Mun ji abin da muka kwankwada dangane da hukunce-hukuncen waɗannan ibadoji guda biyu da suka sako mu a gaba, wato sallar Idi da kuma ibadar layya. Liman, Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin gabatarwa, ko kuma liman yana cikin gabatarwa, sai muka samu halartar shugaban wannan zama ga baki ɗaya, wanda dama a ƙarƙashinsa zaman zai kasance, maulanmu a Sheikh Abdulwahid Muhammadu Nazifi Alkarmawi. Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Shehi, Allah ya saka da alkhairi. An riga an yi maraba tun kamun a iso, to ina jaddadawa maraba lale da sharrafa mu da ake a wannan zawiya tamu mai tarin albarka. Alhamdulillah, akramakallah, dama bayan mai gabatarwa ya gabatar a cikin minti 30, to kuma akwai malami da zai yi masa ta'aliki a cikin minti 15. Shi wato tsarin zaman yau din yayi, da mai gabatarwa da mai ta'aliki dukan suna ibai ne na limaman Juma'a manya, da kuma alhamdulillah shugaban zaman shi kuma limamin Juma'a. Kaga zama yayi kenan, madalla, wake da shinkafa da mai da yaji. Allah ya saka da alkhairi. Zan gayyaci a Sheikh Malam Kabiru Abdulkadir, wanda shi ne na'ibi na masallacin Ƙofar Wambai Kano, domin ya gabato ya yi ta'aliki akan wannan muhadara da aka gabatar. Akramakumullah. Cin Kaulaha. Allah ya saka da alkhairi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma babban limami wannan zawiya mai albarka, mai girma shugaban kwamitin shirya wannan majalisi ga baki ɗaya, Dr. Tijjani Ahmad Tijjani Ɗanfari, shugaban mazauni ga baki ɗaya, Maulana Imam Sheikh Abdulwahid Nazifi Alkarmawi, Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya, sauran manya-manyan dattijai ahalin zawiya da sauran dukkanin mahalarta ahalin zawiya ga baki ɗaya, 'yan uwana ɗalibai, ne mana sallama gaba ɗaya na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a takaitaccen lokaci kan ƙwararre wanda mai gabatarwa ke ƙara jaddada mu minti 15 ne. To, a bisa umarnin da aka yi cewa za a yi ta'aliki bisa muhadar da liman Malam Abdullahi ya gabatar. To, a gaskiya liman ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya ba wa muhadara haƙƙinta yadda ya kamata, abin da ya shafi hukunce-hukuncen idi da hukunce-hukunce na layya. Shi ne abin da yake fuskantar dama mafificin ilimi, to ilmul hali, halin da ake ciki, a yi magana akan halin da ake ciki domin kowa ya zama ala basirati. Abin da yake fuskantar mu idi ne a gaban mu, yan uwa musulmi, saboda haka mu zama bisa basira. Idin nan da zai gabato mu, mu yi shi a matsayin mu na musulmi daidai yadda shari'a ta nuna mana me idi, to mu zama a haka. Shine cin ribar wannan majalisi namu, shine kuma yake nuna mun amfana daga cikin abin da muka zo muka ji. To, duk dai maganar da ake gabaki ɗaya ba ana magana akan idi, idi da yake gabato. To, idin nan Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a cikin Alkur'ani, manzo Allah a cikin sunnarsa, hadisansa ya ambaci idin nan, kuma an ga irin yadda ya yi idin nan. To, saboda haka ya kamata mu mai da hankali. Ashe idin nan Ba wai musulmi ne a musulunci aka fara idi ba, tun kafin musulunci dama akwai idi idi da ya gabata. To da farko ita dai kalmar idi ai kalma ce ta Larabci, to amma kusan kowane yare kake yi yanzu a duniya, yadda musulunci ya gagaru kowa a duniyan nan, in dai aka ce idi to za ka san, ko baka san fasara ba, wani abu zai halarto a zuciyarka cewa wani abu ne mai farin ciki, wani abu ne mai alkhairi. Idi, ko a ce Idul Kabir ko Idul Adha ko Idul Fitr. To ko ba musulmi ba ne yana jin wannan kalma Idul Fitr, zai ganta a rubuce, Idul Adha ko a rubuce, ko ya ji ana faɗa. To kana ji ka san wata rana ce ta ƙarshe shi, rana ce ta farin ciki. To balantana idan aka dawo na babu lokaci mai maganar idi da lugga da istilahi. To kusan dai masu suna cewa ainihin kalmar daga adali ya udu idan, abu da yake dawowa, ya dawo, yana dawowa, sai masdarinsa ya koma idan, kewayowa, abu da yake kewayowa. To malaman kuma istilahi suka ce a'a, wata rana ce wanda wani abu farin ciki mai maimaituwa, shine ranar in ta zagayo a tuna wannan abu na farin ciki, ko dai abin da ya kasance a sati ne ko a wata ko a shekara. Ga misali Juma'a, manzala ya ambace ta idi, yake cewa inna yawmal juma'ati idun ja'alahu Allahu lil muslimina. Ranar Juma'a idi ne, kaga wani farin ciki ne da yake zagayowa da Allah ya sanya shi ga musulmi. Ashe duk wani farin ciki da zai dawo a sati ne ko a wata ko a shekara, ashe shi ne idi. To saboda haka a Qur'ani Allah ya ambaci idi nan kamar yadda mai muhadara ya faɗa ayar da Allah yake cewa li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Kowace al'umma mun sanya musu wani idi da suke yin murna a wannan ranar in ta zagayo. Mansakan ɗin nan malamai tun daga sahabbai, kaga dai Abdullahi bin Abbas, irin su Malam Farra'u, duk sun tafi akan cewa mansakan ɗin nan idi ake nufi. To saboda haka idin nan akwai wanda na ba musulmi ba ma, tun kafin musulunci Allah ya faɗi idin nan, kamar al'umma Annabi Isa da Allah ke cewa qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan. Kaga Allah ya ambaci a Qur'ani li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khairur raziqina. To kaga mana idin ta fito ashe a cikin al'umma Annabi Isa ma wannan ma'idar da aka sauka musu da to sai ta zama idi ne, duk shekara suna yin farin ciki a wannan. Haka nan misali na biyu a taƙaice, al'ummar Annabi Musa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu hikaya gare shi, wanda yake cewa inna maw'idakum yawmuz zinati. Domin sun tambaye sun ce faj'al lana maw'idan, faj'al bainana wa bainaka maw'idan lan nukhlif, ka sanya mana wani ma'alƙawarta, su saharatu Fir'auna, wanda za a zo a zauna a yi wannan gasar. To shine ya ce inna maw'idakum yawmuz zinati. To yawmuz zinati ɗin nan shine rana ce ta idi wanda kowa ya haɗu. Ashe akwai idi a wannan. Abin da muke so mu fahimta, yawmuz zinati, wanda malaman tafsiri suke magana rana ce ta idi, kaga tun kafin zuwa musulunci kenan. To saboda tun a jahiliya ma akwai idi irin nasu daban-daban. Ba za mu shagala da kawo sunayen idi da ire-iren idin su ba tunda babu lokaci, ta aliki ne a ɗan takaitaccen lokaci. To dan muna so da ja hankalin mu ne musan idi nan ba akan musulunci farau ba, tun dama tunda Allah subhanahu wataala da ya halicci dan adam, dole ne ya samu kansa wani hali biyu zai bujuro masa, ko hali na damuwa ya shiga takaici, ko hali na murna. To idi abu ne na murna, na farin ciki. To shi yasa a cikin addinin musulunci mu kuma sai Allah ya siya mana idi. Idin nan wanda ga yanan manzo Allah ya maganganu da yawa a kansa. Hadisin Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi, da yake cewa qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa lahum yawman yal'abuna fihi ma fil jahiliya. Manzo Allah da ya zo Madina sai ya tarar da mutanen Madina suna da wasu ranaku na idinsu irin na can jahiliya da suke yi, ba su gushe ba suna har Annabi ya zo ya tarar da su suna da wannan ranaku biyu.
Da suke yin idi na jahiliya. Sai manzo Allah ya ce, inna Allaha abdalakum bihima khairan minhuma, idul fitr wa idul nahar, wa id yawmil fitr wa id yawmin nahar. Sai manzo Allah ya ce Allah ya musanya muku wannan ranakun guda biyu da waɗanda suka fi alheri gare su. Suna idin ranar fidda kai, an yi azumi an buɗe baki, shine wanda ya wuce yan watanni 2 ne da suka wuce a baya. Sai wanda ke gabato mu idin yanka, idin shine idin nahar, idin da ake yanka dabbobi. To wannan a taƙaice kenan, ba za mu tsawaita a gaba. To idin nan shi idi a wajen musulunci za mu fahimci ashe idin a jahiliya su in wannan rana ta farin ciki wasanni ake yi da sheƙa aya da shargalle da shiririta da shirme. To mu kuwa addinin musulunci sai ya sa idin mu idu farhin wa sururin wa zikirin lahi, idi ne na farin ciki, idi ne na murna, idi ne na ambatan Allah, idi ne na sallah, idi ne na wato ciyarwa, idi ne na taimakon talakawa, miskinai, marayu da makamantan irin wannan. To saboda haka idin nan, idi ya gabata na farko idin, to wannan idi da muke magana a kansa mai gabatuwa, idi ne guda ɗaya na 10 ga watan Zulhijja, wannan watan da muke ciki shine ranar idin. Amma a tattare da shi akwai wasu ranaku wanda su ma sun shiga cikin rigar wannan idin. Shine kafin shi akwai ranar Arafa, ita ma tana daga cikin wannan ranaku na idi. A bayansa kuma akwai ranaku guda uku da ake ce musu ayyamun tashriqi, ranakun da ake ce musu ranakun yanyane. Ana ce musu at-tashriqi, ranaku ne yanyane, domin a wannan ake yanyana nama, ake daddatsa shi, ake kakkasa shi, ana rabawa, shine tashriq. To shi yasa sai malamai suke ce ashe shi wannan idi ne mai kunshe da ranaku biyar, idi ne mai kunshe da ranaku biyar. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan ranaku. To Allah subhanahu wataala sai shir'anta mana ababuwa mu na musulunci da zabi a cikin wannan idi, ba irin na jahiliya ba. Na farko misali ambatan Allah, wa yazkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. A wata ayar kuma Allah subhanahu wataala ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To wannan ba za mu tsaye ta magana dan taƙaice, ayyamin ma'dudat da ayyamin ma'lumat kaga sun haɗe waɗannan ranaku guda biyar da malam suke cewa ashe shi wannan idi idi ne da ya ƙunshi kwanaki biyar kenan. Kaga ranar Arfa tana ciki, saboda hadisin Uqbat bin Nafi'in ne da yake cewa na ji manzon Allah yana faɗa yana cewa inna yawma arfata wa yawmun nahari wa ayyamu tashriqi iduna ahlul islam, iduna ahlul islam ayyamu akalin fa ina ayyamu akalin wa shurbi. Ranar Arfa da ranar babbar sallah shine ranar idin, kaji bi kenan, da ayyamu tashriqu kwanaki uku bayan su, to idin mu ne mu ahalin musulunci. Saboda haka ranaku ne na ci da sha, ci a sha ƙoshi. To shi yasa ke ci ashe ranaku waɗannan hudun sun shiga cikin wannan ranakun idi. Shi yasa Allah ya ambaci waɗancan ayyamun ma'lumatin da ayyamun ma'aludatin, har dai da saɓane-saɓanen malamai a wajen su Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, duk a yanzu a cikin ayyamun ma'adudatin ma muke. Amma a wajen Imamu Malik ayyamun ma'adudat, ayyamun ma'alumatin su ne a farko. Ayyamun ma'alumatin ana ci musu ma'alumatin ne kamar yadda ka ce a ranaku ne sanannu da ake yin yankan layya a cikinsu, shine ranar layya ɗin ɗaya kenan. Sai ranaku biyu na bayan ta, 11 ga wata da 12 ga wata, su ne ayyamun ma'alumatu da suka shafe mu mu da muke nan, domin idi ne hasi da ami, idi ne ami ga dukkanin musulmin duniya, idi ne hasi ga masu aikin haji. To ayyamun ma'alumatin mu sauran musulmi da aje aikin haji ba, su ne ranar sallah da ɗaya 11 ga wata ga 12 ga wata, su ne ayyamun, su ne ma'alumat. Su kuma ma'adudat ana ce musu ma'adudat da ake kikkirga duwatsu wajen jifan jamarat, su ne ma'adudat. 11 ranar idi ba ta cikinsu, 11 ga wata, 12 ga wata da 13 ga wata. To.
Kaga ranaku kaga huɗu kenan. Shine malamai suke yin wani furu-furu, irin kamar suke cewa ranaku ne uku uku guda biyu, uku uku guda biyu. In aka haɗa uku sau biyu nawa kenan? Ba shida ba? Abin ka ce uku uku ne guda biyu, ko biyar ba su kai ba, ballantana shida, ba su kai biyar ba ma, amma uku uku ne sau biyu. Kaga in ka ce ranar sallah ɗaya, 11 ga wata, 12 ga wata, ba uku ba? Kaga uku kenan. To sai ka ce kuma 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Kaga biyu na tsakiya suna cikin ma'adudat, suna cikin ma'alumat, amma ɗayan farko tana cikin ma'alumat, ɗayan ƙarshe tana cikin ma'adudat. Ashe huɗu ne, biyu sun yi tarayya, ma'alumat sun keɓanta da ranar sallah, ga biyu na tsakiya, kaga uku kenan. Su kuma ma'aduta biyun wannan na tsakiya da ɗaya da ta ƙaru a baya ta huɗu ga sallah, kaga su ma uku kenan. Ashe huɗu ne. To saboda haka waɗannan ranaku ranaku ne na ambatan Allah. Shi yasa kamar yadda Limi ya fara mana magana a cikin muhadararsa, huɗu basa da ya gabatar, ranaku ne na ambatan Allah. Ambatan Allah nan da su da suke aikin haji, idi khasi na masu aikin haji, domin akwai ɗan saɓanin idinmu da nasu. Saɓanin su kaga ban magana idi a kansu, ba a shar'anta musu idi ba masu aikin haji, ba a shar'anta musu yanka layya ba, sunan nasu lankar hadaya. To kaga bambanci, irin bambance bambance da ke tsakaninmu da su kenan. To su zikirin su yakan fara a mazhabin Imam Maliku su ma a safiyar ranar babbar sallah, amma a mazhabin Shafi'i da wasu mazahib tun daga zawalin ranar Arfa ake yanke talbiya a fara zikiri. Amma mu a mazhabin Imam Maliku ba a yanke talbiya sai ranar. Wannan kuma wata magana ce daban. To mu dawo mu dai da muke nan din, daga wannan ranar in za a fita idi ake fara wannan zikiri. To mu kiyaye yan uwa, da dama za a fita idi kaji ana ta hira, ana ta hira, ba a da zikiri ake yi. A fita ana ta kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ai ta kabbara. Wanda yake shi ma nau'o'in kabbarar an samu maganganun malamai a kai, wanda aka ce kamar yadda a mazhabin Imam Maliku mai sharhin Risala yake ta babu laifi za ka iya haɗawa da tahailala, ka ce la ilaha illallah, ni da aka iya Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, ka haɗa da hamdala ka ce walillahi alhamd. Shi yasa ga mai risala ya ce kullu zalika wasi'un, ko kai takabbarar ko kai a'a ka hada da hailala da tahmidi. In ka duba na Brawi ya faɗa a shirin Fawakih Duwani yake cewa abin da yasa shi mai risala ya ce kullu zalika wasi'un, ba a rawaito wata kaifiyar haƙiƙanin ga siga a cikin sigogin nan wanda aka ayyana ta ba daga sunnar manzala, shi yasa a ce duk wanda kai wasi'i ne. To takabirin nan bai tsaya ranar sallah kadai ba. Eh, kan na ja magana da yawa da ma ta ce tsaho da yawa, ina so da an aka mai an fara kallo na ma. To takabir nan bai tsaya a wai sallar idin ka je ka dawo ba, za a yi takabirin nan a kiyaye yan uwa, muna shagala fa gabarin sa. Kabbaran za a yi ta ce har ka shiga masallacin idi, kana shiga masallacin idi if sai ka ɗauka kabbaran nan sai ka daina yin ta, sai ka daina yin ta. Ita kuma idin nan a'a, za ka ci gaba da ta sai liman ya zo, za ka ci gaba da kabarin ka har liman ya fito. Amma ba a nafila, mun sani a idi, tunda an ce hukunce hukunce ba a yi nafila, ka je kawai zama za ka yi. Liman in ya fito za a yi sallar na raka'a biyu, babu lokacin ga ya ci ga ya jiki, duk dai mun san da namun tunatarwa ne. In yi sallar nan da kabarorin da ake yi in an ta ita ta sha bamban da sauran salloli. Za a kabbara bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, kafin a fara karatu. A ta biyu kuma za a shi da har ta dagowa, har da saɓane saɓanen malamai da hadisan da suka zo wajen takabir, akwai maganganu, babu lokacin da za mu yi su a nan. To saboda haka a nan bayan liman ya yi huɗuban nan ana so a saurare ta. A huɗuban nan liman zai yi kabbarori, duk lokacin da ya ce Allahu akbar ana so kuma ku ce Allahu akbar. To a juya da kabarar nan a dawo gida. To kabbarar nan za a ci gaba da yin ta duk bayan sallah, duk bayan salloli 15. Su ne ƙarshen wannan ayyamun tashrik, a ranar suke karewa. A ranar sallah, tun da dama yi sallah asuba, sauran salloli nawa suka rage mana? Sauran sallah huɗu: azhar, la'asar, magariba, isha. To duk bayan sallah za a yi kabbara, ko dai kai ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma ka hada da hailalan tahmidi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kamar yadda mai risala ya ce kullu wasu, duk yadda kai ya inganta. Kaga an samu ranar idi ɗaya ga sallah, sallah nawa ce? Biyar. Ka hada da wancan 15, 14 ko?
To bi ga sallah a tara ko tara, tara kenan. Bi ga sallah za a yi sallah biyar, in ka haɗa nawa kenan? 14. 3 ga sallah, kaga a wannan asubahi za a yi ta 15 ɗin, daga nan shi kenan an gaba. Wannan abu da ya shafi kabarbarin kenan a ɗan taƙaice. To ita kuma layya, malam ya yi faɗa abubuwa da dama a kanta, amma akwai ababen da muke so mu ja hankali. Layyan nan, kamar yadda liman ya riga ya faɗa, ita layyan nan sunna ce mai ƙarfi ga wanda yake da iko. Wanda yake da iko sai ya yi. Idan baka da iko, ba abin ka bashi, ba a ce za ka rama ba. Kuma mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi da liman ya karanta mana shi, wanda aka rawaito manzala ya layya da raguna guda biyu farare katin katin masu ƙaho, suna ci a cikin kwari, irin mai bakinsa baki ɗin nan, idanuwansa baki, nan gwiwar hannunsa baki, kwafatacinsa duk baki, irin wannan ne masu ƙaho. Manzala ya danne, ya taka wuyan da kafarsa, ya yanka ɗaya, ya yanka na biyu. To a nan idan ba ka da iko, ka kwantar da hankali, Annabi ya yanka maka. Domin an rawaito Abu Hurairah ke ta a wannan hadisin da na Aisha take da manzala ta tabi kuma masa wukan ta wasa, da ya wasa cewa yi bismillah, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Allah ka karɓa. Shi ya faɗi sunan kansa da alayensa da kuma al'ummar Annabi. Shi yasa hadisin Abu Hurairah sai ki ta manzo Allah ragunan nan guda biyu, ɗaya ya yanka shi ne baha'an wa an ahli baiti, hadisin Abu Hurairah ya ce na biyu kuma baha'an wa an ummatihi, ya yanka kansa da al'ummarsa. Idan ba ka da iko, Annabi ya yanka maka. Tana za mu san tausayin manzo Allah. Manzo Allah bil mu'minina ra'ufur rahim ne, kuma rahmatul lil alamin ne. Shi ko ina al'umma sai yake ji, kaga ya yanka maka, sai kwantar da hankalinka. To saboda haka akwai matsalar ita wannan layyan nan, ko babba ba maganar cewar sharaɗin balaga, yaro ba zai yanka. Domin da dama za ka jira cewa yankawa zai soya mu, ba maganar soya ake ba. Wannan yankan da za ka yi, wa innaha taqa'u inda la bi makanin qabla an yaqa alal ard, kafin jinin ya zuba a ƙasa, matsayin ya kai matsayi, matsayinka a gurin Allah, an rubuta darajarka. Shikenan, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'a. A jahiliya jinin ake tara a je a ji shafa su, a samu suna ilatu, a yi ta wannan canfe canfe. Ka ce ba jinin Allah ya damu da shi ba, ba ya namu ba. Wannan falalar kayi koyi da Annabi Ibrahim, ya ci jarrabawa, kad saddaqta ru'ya, Allah ya ce ka ci jarrabawa. To saboda haka ita layyan nan kowa yana da iko ya siya. Amma maganar tarayyar nan, cewar hadisin Jabir bin Abdullahi cewa da yake cewa naharna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal Hudaybiyya albaqarata an sab'atin, albadnata an sab'atin. Yake cewa mun yi a Hudaybiyya, mun yi tarayya, muka riƙa yanka wa mutum bakwai, a yanka musu raƙumi ɗaya, mutum bakwai a yanka musu sa guda ɗaya, badana. To wannan wasu mazahib duk sun tafi aka, amma Imam Malik ba a tarayya, ba a tarayya. Idan ka duba Zarqani mai sharhi Muwaɗɗa, a nan yake cewa to ai nan tarayya ce a cikin lada, amma ba tarayya a cikin abin da ba haka mai Zarqani ya faɗa. Hada da cewa shi na Firawi ya faɗa, yake cewa idan har ya zama nan aka samu waɗanda ba su da ikon, kowa ya mallaki tasa udhiya ɗin, ba in suka yi aro, suka aro mazhaba, ba laifi in suka wannan bakwai ɗin, mutum bakwai, ya faɗa haka, ya faɗa haka. Amma dai a gundarin mazhaban, domin Imamu Shafi'i ya tafi akan haka, da har a mazhabin Imam Malik, Malam Ashabi ya tafi akan cewar mutum bakwai ɗin za su yi tarayya. Amma Ibn Qasim ya saba masa, ya ce a'a, ana nan. Ya ce sai domin yake cewa ai wannan Hudaybiya, wannan hadayar da suka yanka hadaya ce ta taɗawu'i, domin wanda aka tsare shi aka yi masa hasaru, hasaru aka yi masa ba su shiga ba. Wanda aka yi masa babu hadaya ta wajibi a kansa, hadaya ce ta taɗawu'i. Ibn Qasim ya ce kai ko ta taɗawu'in ba, ba za a yi wannan tarayya ba. Saboda a kiyaye, idan da dama yanzu ana yin wannan tarayya, sai a sai sa ko a sai raƙumi a yanka. Kuma da dama ragunan da ake yanka da shanu duk ba su isa layya ba. In ka duba da kyau, safa an ce sai wanda ya kai shekara 3, amma za ga wani busasshen ɗan ƙaramin sa mutum ya siye sa duk ƙarƙarinsa ƙwanƙwal ƙwanƙwal, ya yanka shi.
Shine layya a riƙa kulawa. In matsayinka bai kai sa ɗan ba, dole ya ka sai sa ba, sai rago wanda zai isa. Na bata a kula da wannan saboda kai abin da zai zama karɓaɓɓe a wurin Allah. To dai akwai ababuwan da ya kamata a ɗan tattaɓa da suke muhimmai a kai. To amma kuma kai lokaci ya riga ya yanke mana hukunci. To a ƙarshe dai Fatima, Allah ya sa mu dace, Allah ya dora mu akan daidai, mu yi abin da ya kamata mu yi akan wannan layya da ranakun idi da ababuwan da ake so na su, hatta tufafin da ake so a sa da irin yadda muke yi yanzu. Kwalliyar ba za a yi ta ba, ya kaji masallaci duk kurkuku musamman ana yan a harkar shanu, wani da takan takan yayin shigar kamo saniya zai je a yi sallar da shi haka. A lokacin ake son kwalliyar yawmu zinati, ba wai kuma sai can yamma ko gobe ma za a shirya a kwalliya ba. Duk ya kamata mu kula da abin da shari'a take so a irin wannan da makamantansu. Duk akwai ababuwa. To insha Allah ne ga malamai da masu ta'aliki da za su bar Allah mana muwafaka, Allah ya saka da alkhairi waɗanda suka shirya wannan zawiya. Kamar yadda liman ya faɗa, ita ce kuma zawaya. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, musamman kuma matasa ku tashi a yi ƙoƙari. Allah ya saka mu da alheri da suka dora mu akan wannan tabarki. A da muna yara, a can baya ake zaune da mu. Alhamdulillah, wannan zawiya muna ƙara guda, tun tana ginin ƙasa ake zuwa da mu. Babana yana roƙon hannu na ya zo da wallahi tun tana ginin ƙasa nan ake zuwa da mu, har aka zo nan da aka buɗe ta nan aka gina ta. Na kiyaye tun muna yara kusan shekara 50 haka za a taho a ƙafa za mu shigo ta cikin lunguna nan, duk unguwannin nan, tun daga kan Karofi ne ya ka sai Dirbin ya sai da kowane lungu muka masa farin sani da yawan zuwa zawiya nan. Alhamdulillah, haka muna faɗa don godiya ga Allah ga wannan zawiya. Tun zuwan shi yau Hassan din da ya zo nan da zuwa zuwan da ya musamman na ƙarshen na 86 zuwa 87, wajen wata 6 nan da aka yi kullum na zawiyar sabon gaba bai taɓa tsere mana ba a nan tun da muke kullum wajen wata 6 nan. A nan muke la'asar sai 10 na dare mu kama wuri. Juma'a fargaba sana juma'a muke cewa mu zo na. Alhamdulillah, duk manyan nan baƙiyatu salafu ɗin gaba ɗaya salafu haka ake zama da su. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan zawiya da mun shi yasa yanda na shigo sai na ga ɗan kaɗan ne wanda na sani tun wancan lokacin da irin su Alhaji da ire-iren su. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya saka mu da alkhairi. Alhaji da ya yi wannan hidima, Allah ya saka Alhaji Ubaringim, Allah ya jaddada masa rahama, ya ƙara masa yadda da ya asasa wannan alkhairi. Duk shehunan da suka zo su Halifa Alhaji Abdullahi Hari na taho ni kada ana tunanin ɗarɗar za ka iya zuwa da taho da koma, har aka ƙyale nake towa, har nake towa da ƙannena. To alhamdulillah, ina yi ne don matasa su sani, su tashi su tsaya akan wannan tafarki. To wai gashi yau kuma mu da ake cewa mu zauna a can garuwai ni aka ce na zo ma ne magana ga na a gaban wannan waje. Shine nake gode wa Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya kowa bukatunsa, Allah ya maimaita mana. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai a buɗo mai jawabi ya zo ya zauna ana ta murna. In kuma lokacin rufewa ya sai a ce mai jawabi ya koma. To dama ita hidima ga baki ɗaya haka take, akwai hadimin bakin ƙofa mai buɗewa shehu ya fito sai a yi ta fara'a. Sannan kuma akwai hadimi da yake tsayawa ka zo ka ce shehu yana hutawa. To wannan haka ne aiki yake. Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullah, ma iya cewa alhamdulillah kuma haka ne, khitamuna ya zama misk. Wannan majalisi ana yin sa dukkanin juma'a ta farkon watan hijira. Wannan juma'a da muke ciki ta yau, akramakumullah, ita ce juma'a ta ƙarshe ta wannan shekara, wadda a yanzu muke maganar mitin da za mu zauna mu sake yin jadawalin shekara mai zuwa. Saboda haka wannan zama shine hatima na zaman dukkanin wato watanni 12 da aka yi na wannan shekara. A kowane lokaci akan zaɓi maudu'i ɗan zamaninsa, sannan kuma a zaɓo ƙwararrun malamai, mafiya yawanci matasa, su zo su gabatar da muhadara, a kuma samu wanda zai gabatar da ta'aliki akan maudu'in da aka yi a ƙarƙashin shugabancin ɗaya daga cikin sadatunmu, kamar yadda shehi yake zaune a nan gurin. To wannan suna haka ta gara tun daga farko, kuma alhamdulillah gashi mun zo a juma'a ko kuma majalisi na ƙarshe a wannan shekara. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Kuma ina so mu sa ɗan uwanmu Malam Isa Iliyasu Sagagi a cikin addu'a. Tare muke da shi a dukkanin al'amuran da ake yi na wannan majalisi. Amma wannan zuwan bai samu zuwa ba saboda tsautsayi da ya haɗe shi a hanya, yana zuwa da shi da ɗansa, suka samu matsala a kan babur suka faɗi, aka ɗan jijji ciwo. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da shi kafara, Allah ya ba shi lafiya. Tunda aka fara majalisin nan, kai tsare-tsaren majalisin ma gabaki ɗaya da shi ake yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya. Akramakumullah, lokaci lokacin ku ne. An ji dukkanin abubuwan da aka yi, za kuma a yi mana jawabi gwalagwalai daga bakunan ku, sannan kuma sai mu yi addu'a mu kuma tayar da sallah.
Ni dai ina ganin abin da za a faɗa an faɗa, kuma dama taken huɗuba ko kuma taken majalisu namu lokacin abu a yi shi. Yanzu lokacin da muke ciki lokaci ne na idi da ya fuskanto mu da layya, kuma na zo na samu liman yana ta babbake abubuwa, kuma a dukkanin fahimtar da na yi ya babbaku. Sannan kawuna ga shi Shehu Malam Kabir Imam ya taso ya sa wuƙa ya kankare wannan fatar da aka babbake. Mu kuma mun yi shaida kuma mun ci. Babu wani abin da nake ganin zan faɗa sai dai godiya ga Allah da kuma salati ga manzon Allah da fata na ƙwarai, kuma da jin abin da shi ya faɗa. Hakika ƙasar rayuwa ce da muke cikinta, mafi yawan rayuwarmu ba adalci, mafi yawa, ban ce duka ba, amma maganar da ya faɗa idan dai da adalci. Wannan zawiya na yadda kuma haka take dama a zuciyarmu ummu zawaya, domin ko ba komai, ko a ce daga baya-baya aka gina ta, to duk wani mai zawiya da duk wata zawiya da ta isa zawiya da duk wani shehin da ya isa shehi a garin nan ya zo zawiya. Kuma in an ce taliki, to zan tunasar da mutane a watan da watan sha watan tara a 1986, a nan Shehu Hassan Dan ga malam a zaune, duka waɗanda suka san abin aka yi da su. An yi wani majalisi da aka ce wannan zaman da aka yi, an yi majalisai guda biyu da bayan isha aka fara su. A lokacin da ya ce zai yi magana akan hakika Muhammadiyya, da kuma a lokacin da ya ce zai faɗi wasu abubuwa na tarihi na sirri na rayuwar Shehu Ibrahim, aka umarta duk mai rikoda ya kashe. Ina jin a nan ba za a mance da wannan ba ko? To wajen nan kuma idan ka ga manyan da suke durƙushe a gaban Shehu, to ka san kowace zawiya ta taho nan. Muna tsaye bayan an tashi taro, malaminmu babanmu Shehu Abdulmajid Sanga a can suke zama. Sai mun zo an gama mun zauna ma kusa addu'a za mu fita mu janyo a kawo mota malam ya shiga. Muka tsaya muna kallo da ni da ɗan uwana Fatihu, nake cewa kai, na yi wani tunani. Sai da kowa ya bar nan sannan muka tafi. Na ce ashe idan aka taho da yamman nan da za ka ce cikin gari ba karatu, ka yi daidai, don duk masu karatun suna nan. Wannan waje ne da ba za a mance da shi ba. Kuma sai dai Ali Sisa ma ya faɗa wa shi a shi Alhaji Uba Ringin a nan tintin cewa an yi umarni ya gina masallaci a nan, masallacin nan ya ishe shi ɗa, ya ishe shi jikan jika. Wannan ba za mu mance da wannan ba. Kuma alhamdulillah ga shi hakan ya faru, kuma hakan ake ciki. Abubuwa da yawa idan ma mun samu delay na gosulo haka da hanya shine muka makara, wannan ma ya kamata mu ba da haƙuri. Muka ce mai zikiri ana idan da sallah da karatun Buhari namu da majalisi duka mu yanke mu taho nan. Kuma na gaya wa shi ɗan uwa ɗana, wato Saidi Tamasi, na ce ai ban san da wannan shirin ba. Sun daɗe a zawiyan nan ana yin haka na Ce kai, amma abin ya yi daɗi, kuma Allah ya riƙa wanzar da shi domin albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su ahalin kirki idan suka yi kirki suka shuɗe suka koma, to ba abin da zai taɓa yana a bayan su sai alkhairi. Kullum na kan faɗa shi ya da duba, Allah ya ƙara masa rahama. Wani irin batijjane ne na gaske wanda da mun yi koyi da irin rayuwarsu da riƙonsu da ɗariƙa da ladduban ɗariƙa da kacaniyar da ake ciki da kwamacala, da ba za mu kai haka ba. Domin da gaske aka yi ɗariƙar, da gaske aka yi soyayyar. Tun ana ganin shi muridi ne na Shehu Ibrahim, yana cikin talamizatu, bai gushe ba har ya zama wajen gausi, ya zama cikin minal ashabi. Idan mutum ya sani, in dai Shehu ya fito maulidi ya zauna a yan rumfan nan da ake, zai ga na biyun shi ne a kusa da Shehu Ibrahim. Ya kai ko ina. Abubuwan da aka yi mu da shi muna yara, yana girmama mu saboda albarkacin shi sahabin iyayenmu ne, ko musamman an san yadda shi wato Alhaji yake tare da wato ainihin babanmu Shehu Atiku, ammanmu, kullum suna tare kuma amininsa ne. Wani ya ce Alhaji Uba almajirinsa ne, wani ya ce abokinsa ne. To yana tare da su haka, ko me kace masa a matsayi a gunsa ya kai. Kuma har kullum mukan girmama shi, mukan gan shi uba. Kuma yana da wata karama da ni gaskiya ya yi mun ba zan mance. Mu rayuwarmu ta garari ce, rayuwarmu ta shan wahala ce. Duk wahalar da ake sha mun sha a dangi da rayuwar lungu da kowa na abu ne bayyana ne. Mun ci duka ba dalili, mun sha zagi, mun sha sharri da yawa. Za a yi abin da ba wanda ya sani, amma idan muka zo muka gaishe shi sai ya ce, "Shehu Nazifi me ya kuta ka daɗa haƙuri." Ba ya gaya masa ne aka yi. Ni ban mance wannan, ka san yaro da riƙo, balle mu dama.
Allah ƙara lafiya.
Sai ya ce in yi haƙuri, wata rana tana nan za ka ji daɗi, za ka ba da labari. Ba ga ta ta zo ba, ba dukan da bai ci ba da wajen, kuma ba zagi da bai sha ba, ba sharri komai. Ya ce na ji an ce kai kaza, kai kaza, kakka kula, kai shiru. Wata rana ma ya aiko in je, ban zo ba, kuma mancewa ne. Sai da tuba ya aika ya kirawo ni, ya ce a ce ina zuwa. Aka kai mun hadiya na suman bita da kuɗi. Lokacin aka ce Alhaji ya ce mu zo. Na zo muka zauna. A wannan zuwan da muka yi na ga abun mamaki. Kuma ya ce in yi haƙuri, ba a samun komai sai da haƙuri, kowane sharri ya kai ma ka yi haƙuri. Sai muna nan, akwai wasu manya aminansa a lokacin farkon hawan wancan hawan farko na Shagari, suka zo za su tafi Lagos, suna da magana da shugaban ƙasa. Sai suka ce Alhaji ya maza ya fito domin jirgi zai tashi lokaci kaza da yamma, amma a nan ba a ga ƙasa. A ƙarshe muka fito muna nan, da suka gama sai suka fito suka shiga mota suka tafi, amma shi bai fito ya tafi ba. Da muka koma zai sallame mu, mana addu'a mu shige, sai yake cewa ai duk harkar da za a je a yi ta, in dai za a rasa wazifa, ni ba ni a ciki. Kuma duk inda na je ina faɗin wannan. Duk maganar mu a masallaci da misali da ko da ɗariƙa da muka gani muna faɗa. Sai ya ce ai in an tafi an sauka a jirgi a Legas, kafin ma a je a ga shugaban ƙasa ko kafin ma a je fila, kafin a yi magariba ta yi, ba wani da'ira da zan shiga in je in samu wazifa. In zama na a nan magariba ta yi, in yi wazifa a zawiya, in dawo gidana, ya fi min duk a miliyoyin da zan samu. Kuma a lokacin na ganin wasu abubuwa ne na haƙoƙinsu, don manyan duk dai sun tafi zuwa ga Allah. Da suka fito suka kama hanya suka tafi, yake gaya mana wannan. To da za mu zama haka, Allah mun gode kai mana haka, amma ka ƙara mana. Duk wata harka da za ta taɓa mana lokacin wazifa Shi mu yi wazifa mai zikirin juma'a, don da duk wanda za ka je ka gana ko da duk wanda za ka je ka ba da akawun a turo maka alert ko ka ɗebo ka zubo a bayan mota, ka zauna ka yi meeting da manzon Allah ya fi wannan. Haka ne, shi kuma Allah sai shi ya san ta inda zai ji kaka, ta inda zai wadata ka. Saboda haka wannan rayuwa irin tasa wallahi ta yi, kuma muna fatan Allah ya ba mu haka yadda suka rayu lafiya suka gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma wannan wani masallaci ne wannan yake tsayayye mai wayarin da masallacin Shehu Tijjani, wanda yake da wayarin da masallacin manzon Allah da na Ka'aba har zuwa alkiyama Allah zai wanzar da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kara masa rahama. Kuma ƴaƴan da ya bari suke tafe da harkokin ga su tare da mu, ga su Alhaji Baba, ga Alhaji Kabiru da sauran ƴan uwa da kuma waɗannan usra ta limanci na wannan wajen, tun daga babban liman marigayi har zuwa kan ƴan uwansa ga su, har zuwa waɗanda suke gabace mu irin su Malam ainihin Bashir Fari da sauransu. Allah ya saka musu da alheri. Ni kawai farin ciki na cika da shi cewar da wannan kwamitin, insha Allah za mu dinga ƙoƙari ko da juma'a juma'a da yake bayan kowace juma'a muna da karatuttuka, amma ko addu'a a ce an zo an samu da mutum a nan ba za mu kasa yin farin ciki ba. Su kuma 'yan kwamiti irin su sai Ali Tamasi da kuma shi jagoran lamarin shi ne gashi tare da mu, shi ma Tijjani, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Wannan shi ne abin da zan faɗa, shi ne addu'a da zan yi. Amma a ƙarshe, tunda magana ce ta layya, an yi magana an gama, kuma maganar nan da shi liman Malam Kabiru ya yi ita ce take dagula hankulan wasu har su ce sun halatta a zo a yi contribution, ka kawo kuɗi, ka kawo kuɗi, a yi yanka, a yi layya. Wasu sun tafi akan haka. Ka san karatu yana da yawa, in ka ga wani hadisin baka ga wani ba, arabta shay'an ne wa fatatka ashiyaku. Shi sa idan aka samu ɗaliban ilimi irinmu da muka samu a gurin masu ladabi, ba ma yin hukunci kace ba kyau. Idan ka ce ka ga wani abu da bai yiwu ba ko ba haka aka zo da shi a sunna ba, wani ya zo ya ce kuma shi haka za a yi, to ba a cewa babu shi, sai dai ka shiru ka nutsu, ko kuma a koma tarihi mai ma'aiki ya yi ko mai aka yi a lokacinsa ya yawaita. To wannan shi ne. Mu dai mun sani kamar yadda aka faɗa, wannan da aka yi wannan bakwai bakwai da raƙumi tara tara nan na Hudaybiya, in ma an ce misali wannan za a yi kiyasi da shi, to ba dai a layya ba, domin hadaya ne wannan. Kuma ga shi na ainihin wanda take ainihin aikin da za a yi na umarar bai yiwu ba, amma kyakkyawan zato da Allah da izinin manzon Allah, abin da muka zo da shi mu yanka ya zama an samu wannan. Saboda haka wanda duk ya zo wannan tafiyar da akwai wanda kafin shekara ta yi su dawo da yawa ɗin nan, wasu sun bar duniya, wannan manzo Allah kuma ya tabbatar musu da ladan umrarsu. To a layya muna jin dai fatawa a rediyo, wasu na bugan ƙirji su ce za a iya haɗa kuɗi a yi haɗa a yi layya a yanka. Mu ba mu ce ba kyau ba, amma ni dai kai yanka kai layya da kuɗin wannan da kuɗin wannan muka haɗa muka yi, to sunan wannan layyar watan da ba layya ba ce. Ba wanda layya take wajibi a kansa. Idan kuma haddin tsananin zafin ruwanka da addini ka wajabta wa kanka layya, to annabi ya yi maka. Dan ragon nan na biyu da manzo Allah ya ce bismillah Allahu akbar Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ummati Muhammadin. To ka gaya mun albarkar karɓar wannan ragon na albarkar annabi da miƙa wa annabi da ya yi miƙa wa Allah, ka gaya mun talakan muminin da bai layya ba. Saboda haka kan mu kallafa kanmu, shi kaɗai ne wajibi a kansa ya layya. Annabi har bashi ko me sai ya yi layya, dan yana daga cikin wajibcin abin da Allah ya wajabta masa ko kamar yadda muka gani a cikin littattafan hasa'isu na manzo Allah, wanda Imamu Khalil Abu Tasama ya kawo maganar nan abubuwan da ya wajaba a gare shi, wajibi ne shi manzon Allah ya yi layya. Zancen babu akwai bata taso ba. Wajibi ne ma in ya ga musulmi ya mutu ana bisa bashi ko miliyan nawa ne, wajibin annabi ne ya biya in dai bai da kuɗi. To irin aikin annabi wa Allah ya ɗorawa. In ka samu hali kai layya, Kuma ya kamata mu muhimmantar da layya domin tana da muhimmanci kamar yadda liman ya faɗa. Kar mutum yana da kuɗi ya dinga ɓoyewa ya ƙi layya, ko kuma takamanka ba ka da mata, tun ban da aure nake layya. Ɗar mawun kenan. Saboda haka da dai mata sai matar wana ta soya, ni ma a samu, amma na yi da na yi mata kuma fa shikenan. Dan kar wani maganar da liman ya faɗa ko tana da tasiri, dan da yawa masu kuɗi wani yana nan dangane da kuɗin ba zai layyar ba, ba zai ɗauko ya yanka ba sai saboda bai da mata. Ba uzuri ba ne. Ko ɗan ustazi ne, ustazi ma ko ɗan ka yanka shi, ka yanka shi tun da shi ana sayan waya. Gauraye a goro da waya saboda baɗala. Saboda haka ina jan hankalin yan uwa a yi haka, a girmama lamarin, don abin girma ne sosai wanda Allah ya ba iko ya yi. Ba ba kai ba ne, annabi ya yi mana, amma muna ƙara yi ne don ƙara samun kusanci da shi. Allah Ubangiji ya maimaita mana, kuma waɗannan lokuta da aka faɗa na kwanukan nan mu daɗa raya su da abin da za mu iya yi na sunnonin manzon Allah. Sannan mu nisanci kai kunnuwanmu zuwa masu ɓata sunnoni, su tsara ra'ayi su ce haka. Idan za ka ga ko wasu sai a rediyo, mutum bai da kula ko bai durƙusa gaban malamai ba sosai, sai a ta jan ka a kai ka wani waje a yar. Sai mutum ya tsara ra'ayoyinsa da abin da kawai wani ogansa yake faɗa, bai da hujja ba, sai ya ce kamar yadda malamai suka ce. Su malamu haka wani kawai ya ce za a haɗa kuɗi da ɗan uwanka, ka haɗa ku yi layya saboda ba ku da kuɗi. Wannan ya halatta kamar yadda malamai suka ce. To su malamu, saboda haka Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma lallai ne mutum ya raya daren idi da ibada gwargwadon yadda zai iya yi, ba zai gaji ba. Salati ga annabi, karatun alkur'ani, na filfili da kuma niyya kirki ga kowa da kowa da ƴan uwanka musulmi. Ka yi ƙoƙari ka kyautata, ka yi haƙuri, ka yi yafiya. Waɗannan ranaku da waɗannan da muke ciki, ya inganta hadisi a ɗan Abbas ya rawaito, Allah ya ce babu wani kwanukan da ya yi kusan a bauta masa, a nemi kusanci da shi kamar kwanukan nan guda 10. Saboda haka mu tsaya tsayin da kuma mun ji manzo alaihi salatu wassalam ya ce man ahya lailatul idi wa lailatul nisfi min sha'ban lam tamut qalbuhu yawma tamutu alqulub. Wanda duk ya raya daren idi da ibada ko daren lailatul nisfi sha'bana da ibada, to annabi ya masu tambiye ma albishiri, zuciyarsa ba za ta mutu ba ranar da zukata take mutuwa. Allah ya raya zukatan mu, Allah ya gyara bayan mu kamar yadda ya gyara gaban mu. Allah ya bar mu da annabi, Allah kuma ya bar mu tare da maulan mu Shehu mu Shehu Ahmad Tijani. Allah ya ƙara wa Shehu mu faiza, Allah kuma ya ƙara bar mu tare da shi. Allah duk haɗarorin zamani, duk musibu, duk bala'i na zamani, Allah ka tsare mu. Yanzu mun zo ƙarshen bala'i, mun kai ƙarshe, mun tike, ba wani bala'in da ya rage ba mu gani ba. Saboda an yi bala'o'i malamai da suka shuɗe, ko mun faɗa ɗazuwa huɗu ba ko an yi bala'in Mughal a Masar, an yi sarki kaza, amma aka zo aka yi na Tatar, ya ƙwace mulki, ya dinga kashe masana alƙur'ani, alarammomi, ya dinga zagin manya, ya sa aka dinga zagin malamai, bai fi taɓa annabi ba. Amma bala'i ya ishe Suyuɗi a littafinsa, rubuce-rubucensa na ƙarshe, Tarihi Khulafa Rashidin din Tarihi Khulafa, a ƙarshe ka duba fejin ƙarshe mai Suyuɗi yake cewa: Allah, mun ga bala'in wane kaza, mun ga bala'in wane kaza, mun ga bala'in wane kaza, yanzu gashi mun zo mun ga na Tatar. Ana gamawa kenan. Sai ce Allah ka karɓe mu zuwa gare ka dan kan mu ga wani bala'in kuma da ya fi wannan. Wata nawa Suyuɗi ya bar duniya? Lafiya kalau sumul yana rubutu da tafai suka faɗo kansa, Allah ya karɓe shi ya shahada. To mu yanzu wani bala'i ne ba mu gani ba? Ko na Tatsina bala'in kaɗan ne. Tatsina da izo me yayi? Ba kashe mutane yayi ba? Ya taɓa annabi? Abin da ya yi Tatsine da Allah ya yi, kuma yin Allah da bawansa yana da faɗa ba ruwanmu. Allah ya ce ba wani annabi bayan annabi Muhammad. Amma shi Tatsina da izo ya yadda babu wani annabi tun daga zamanin annabi Muhammad ya koma, amma yanzu Ba a taɓa samun wanda ya gaya wa ma'aiki magana ba, ba a taɓa taɓa annabi, bai da mataɓa. Soyayya ce muke damuwa, bai da mataɓa Annabi Muhammad. In ka ce za ka taɓa annabi, ai kanka ka taɓa. Wannan bala'i da za a ce ba a taɓa annabi ba, mu samu wani labari a ce lokaci zai zo nan gaba za a zo ana taɓa mutuncin annabi, wallahi sai mu roƙi Allah mu tafi kafin wannan lokacin ya zo. To yanzu za a raya mu shekara 1000 muna nan, duk wani abin da za a yi an yi an gama. Allah ka gyara mana, Allah ka tsare imanin, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka bar mu da Shehu Tijani da Shehu Ibrahim. Abinda magabatanmu da iyayenmu suka ɗora mu suka ban mu akai, Allah ka sa mu gama akai. Duk wata karkata da wani wato ainihin kaucewa, Allah ka kiyaye mu. Yadda kai mana haka, Allah kai wa bayan bayan mu da masoya da 'ya'yansu duk inda suke, albarkacin manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah dan uwa, an gama majalisi, shehi ya rufe komai. Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran shugabanninmu da jagororinmu duka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ja mana da kwanukansu, ya ƙara musu lafiya, ya kuma ja mana tafiyar tare da su. A karan kuma da izininku zan gayyaci shugaban kwamitin shirya waɗannan majalisai da ake gabatarwa ga baki ɗaya, Dr. Tijjani Ibrahim Danfari Liman, domin ya zo ya yi jawabin godiya, sai kuma a kiran sallah mai sallah, sai a mana addu'a, sai kuma Allah ya kai mu baɗi. Dr. Bismillah. Ga waɗannan malamai namu guda biyu da suka shayar da mu, malami na farko wanda ya yi muhadara, a Malam Abdullahi Aqilu, wanda shine na'ibin masallacin Baban La'ila da ke Gyaɗi-Gyaɗi, da kuma wanda ya masa taliki, Malam Kabiru Abdulkadir, na'ibin masallacin Kaulaha wanda yake Ƙofar Wambai. Allah ya saka musu da alkhairi. Dr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Salatan ta'ala biha. Manyan shugabanni, manyan mukaddamai, yan uwa muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da aka ce jawabin godiya zai kuma mai gabatarwa ya ce an ce in yi magana akan ma layya ƙananan dabbobi da manyan dabbobi. Ai duk an yi magana nan. Har malam liman malam yake cewa mutane bayan sun haɗa kuɗin wajen lalata sai a je a so wani ɗan maraƙi busasshe ko za a yanka. To yanzu kai
Allah kare bana sassun bana sun yawa.
Wasu masu yawa bana gishe. To yanzu ban da lalata, kai ka so ka ba Allah mara kyau? Ka so ka ba Allah mara kyau? Shehu Tijjani bin Usman na Babbar Gari radiyallahu anhu, wata rana wani ya yi masa tambaya akan wata matsala da shi ya yi masa bayani, sai ce ai an ce karahiya ne. To karahiya kuma ai da an ba makaruhi ne. Saboda haka makaruhi ai ba haramun ba ne. Ya ce wa Shehu Tijjani, akan wala ai makaruhi ai ba haramun ba ne. Ba na son sunan malamin ne saboda ya ce ai makaruhi ne ba haramun ba ne dan aikata. Shehu Tijjani ce da shi, to yanzu kai kana so ka zama makaruhi a wajen Allah? In ka ce ba komai ba ne, kai kana so ka zama makaruhi a wajen Allah? Saboda haka idan ka ba Allah abin da ba a so, ka zama abin da ba a so a wajen Allah. Ka gani? Sannan akwai wani bayani da shehi ya yi mai haɗari a wajen matasa. Mai haɗari shi nake so ku ji hankali. Shehi ya yi bayanin akan tawagar malaman son zuciya kawai na zamani wanda za su zo rediyo saboda neman suna, duk abin da ya zo ƙwaƙwalwarsu su faɗa kawai. Wasu kuma ba malamta suke ba, a wata ƙasa suke kallo. Duk abin da mutanen ƙasa kaza suka yi shi za a yi. In mutum ya je Misira karatu ya dawo, ko dole abin da mutanen Misira suka yi shi za a yi. Idan ya Saudiya ya je, dole abin da mutanen Saudiya suka yi shi za mu yi. Shi ko Ƙur'anin bai ambaci mutanen Saudiya ba. Annabi bai san wata ƙasa wata Saudiya ba. Ba san da su ta ba Ce ka farcen ka ya ɗaukar da ka yanke. Kana so ka yi aski ba dama. Kan kuma fatawa ta ƙarya. Wanda yanke farcen nan da askin nan, duk hadisan idan ka haɗa su waje ɗaya, hadisai ne ƙwaya. Da hadisin Ummu Salama radiyallahu anha da hadisin Sayyida Aisha. Duk malamai sun fidda hadisan. To da malamai suka fitar suka bayyana duk mazhabobin nan guda huɗu, ba wanda ya ce ka yanke farcen ka, ka aski, babu mazhabar ta faɗa. Illa mazhabar Ahmad bin Hanbal. Shi ne ya ba da fatawa, shi kuma ba hadisi ba ne, ra'ayinsa ne ba yanzu. Aga Imam Abu Hanifa ya tabbatar cewa wannan hadisin da aka yi magana kai ba zancen ma hadisin Sayyida Aisha ya tafi da hadisin Ummu Salama radiyallahu anha. Kuma an haɗa su biyun ma aiki da su, ba zancen kar ka yanke farce, kar ka yanke. Ba lokacin da za mu tarihin hadisan. Amma a taƙaice mazhabin ka ɗauke su, a mazhabar Abu Hanifa ya halatta ka yanke farcenka, ka aske gashinka. Duba da hadisan. A mazhabar Imam Malik ya halatta. A mazhabar Imam Shafi'i ya halatta. Shi Imam Ahmad bin Hanbal shi kaɗai ne ya kalli hadisin Ummu Salama ya ce, eh to, hadisin Ummu Salama ta ce kar a yanke, kar, shi ma ya ce kuma ko ka yanke ɗin karahiya ne. Shi Imamu ɗin. Amma maimakon a gaya ma gaskiya, Imam Ahmad ya ce karahiya ne, sai ce a sunna ne, kar ka yi, kar ka aske. To sai an aske. Ya za ku zo duk malaman nan ku rusa su? Duk malaman nan an rusa Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i. Shi Ahmad bin Hanbal shi ma a yi adalci mana. Ai cewa yayi karahiya ne kawai. Saboda haka wannan ya zama tashin hankali. Dan ni abin sarki ya ba ko wanda ya je ana yanke farce ya manta wai zai yi. Ana ciki iya ya ƙwace hannun da ya tana. Akwai kuma wata ƴar uwa ta ita ko ta je ana mata kitso. Za a ɗan rage gashin, a ɗan yanke shi ta baya. Shi ne da aka yanke wani ce mata ke ba za ku nemo ce ni ma ina da abu da mijina ya sai mun. Ne to ai kenan kuma kin Allah. Tashi hankali zo ta yi mu fatawa akan tashi hankali. Saboda haka abin da shi yake ga rediyo ba a karatu a duk duniya ba taɓa samun malamin rediyo wanda zai ce maka a rediyo ya ilimi, babu shi, ko na boko ko na addini. Saboda haka lallai ku tafi makaranta. Matasa ba sa son makarantun soro, ba sa so. Ba zai iya zama a biya masa ahalari, a biya masa yana yi, yana yi wata guda, wata biyu yana yi ba. Ya gwammace sa rediyo a gaba, ya ji abin da ya ji, ya ji can, ya ji taliya, can ya ci bam, can ya ci guba. Haka ne. Saboda haka lallai ka riƙi malamai sai duk wannan shirman da ake a rediyo, duk wannan fatawoyin za ka gani kawai ra'ayinsa yake faɗa. Kuma ya kafe. Ya cikin sa akwai wanda ya kashe wata mace aure ko bai kasu ba, aka ji alƙali, alƙali dawo da auren. Ko ba a kawo malamin ba, ya kamata a kawo shi. Saboda haka, kamar yadda muke faɗa shi, tun da aka zauna aka riƙe cewa bayan Allah, waliyan Allah, a zawiyar nan aka san su. Kuma bayan Allah nan da waliyan Allah sun yanke shi almajiransu kuma har yanzu suna nan. Amma matasa ba sa so su ci, ba sa so su ji su karatu. Saboda haka, in kana son a daina ruɗa ka, tafi karatu, ka tafi wajen malamai. Saboda haka, a madadin wannan gidauniya mai albarka ta Abdullahi Mai Masallaci da kuma cibiyar bincike ta addinin Musulunci ta Alhaji Uba Ringim, muna miƙa godiyarmu ga dukkan mahalarta. Wannan gidauniya ta Abdullahi Masallaci tana da shugabanninta, daraktocinta. Akwai Malam Nura Ahmad Nura Arma Matawalle. Yanzu ma yana nan can, yana jin mu,